نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba da ‘yan uwa masu albarka, daga nan Alfaruk Multimedia, a ɗaya daga cikin a tafiya da muke na ƙara ma ɗalibanmu ilimi da sanin rayuwa da gogewa ta rayuwa, cikin taimakon Allah mun je makarantar Almanar, mun haɗu da malaminmu Malam Tukur Adam Almanar, wanda insha Allah za mu kawo muku bidiyon sa na nasihohi a masallaci da sauransu. Daga cikin abin da nake so in yi nasiha a kan shi a taƙaice a wannan lokaci shine muhimmancin jan yara a jiki da asalin wato bin su sannu a hankali wurin gina su mataki bayan mataki. Yaro haihuwa gaba ɗaya ni'ima ce, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kuma yara rayuwarsu tana buƙatan kulawa da bi sannu a hankali da jansu a jiki da yin kamanceceniya hatta da yanayinsu. Yau muna safiyar ranar Juma'a, na san kila rana ta farko da wasu suka ganni da ƙananan kaya, saboda in shiga cikin yara in yi nishaɗi da su, in samu daman sanya ƙaunata a cikin zuciyansu, wanda wannan zai ban dama su buɗe zuciyansu, in saka musu saƙon da nake fata ya zama alkhairi a gare su da iyayensu baki ɗaya. Da wannan nake nasiha ga iyaye su zamto masu buɗewa ga yaransu ba tare da takura musu da muzanta ma yara ba. Shi yaron kana jan shi a jiki, kana wasa da shi, zai faɗi maka duk abin da ke ran shi, zai ɗauke ka aboki. Daga nan ne za ka gane idan abin da ya faɗa mai kyau ne, sai ka ƙarfafe shi. Abin da ya ɗauko a wurin wasu abokai mara kyau ko a maƙwabta ko a makamantansu, a wannan ne za ka yi amfani da dama ka cire masa wannan tunanin. Sannan yara da muke ganin su, wato Allah ya musu baiwa mai tarin yawan gaske. Wallahi wani yaro in ka zauna da shi sai baka ilimin da baka taɓa tsammanin zaka same shi a rayuwa ba. To ba yaro dama ya faɗi abin da ke ran shi, ya gwada abin da zai iya, wata dama ce da ke sa yaro ya goge tun yana ƙarami, wanda ko da abin da Bahaushe ke ce ma babu maraya sai rago, ma'ana da ta Allah za ta kasance, za ka ga yaro bai taso bai san inda zai sa gaba ba, dama ya saba da ɗan faɗi tashin rayuwa. Musamman kuma sanya ilimi a cikin yadda ake wasa da su. Kar ai wasa da su ana maganganu na batsa ko na ɓatanci, a'a, ana sa tarbiyya, ana jefa kalma ɗaya biyu na ilimi. Wani yaron da irin haka yake riƙe karatu, amma duk yanda zaka yi da shi a aji ba lallai ya gane ba. Da haka yan uwana, mu kasance tare da yara a koda yaushe. In na ce yara, ina nufin hatta wanda ba kai ka haife su ba, saboda ɗa na kowa ne kamar yadda muka sani. Mu rinka jan su a jiki, mu rinka wasa da su, mu rinka sake musu, wannan zai sa su zama manyan goben Allah ta'ala ya so ya yarda. Muna roƙon Allah malaukakin sarki, waɗanda suke tazurai masu kwanan shago har yanzu ba samu sun shiga daga ciki ba, irin su YYG da sauransu, Allah ya rufa musu asiri da Malam Sadiq na Zaria, a samu a kuma daina wanka babu mata. In Allah ya taimaka, wanda kuma suke da 'ya'ya, Allah ya ma 'ya'yansu albarka, Allah ya mazuriya albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.